Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
Bar mu fara ƙasar China, inda lauyan kare haƙƙin bil'adama na ƙasar China Xin Yang ya janye zargin da yi na cewa an azabatar da shi a lokacin da yake cikin kurkuku, inda kuma ya amsa laifin karya dokokin ƙasa. Sai kuma ƙasar Indonesia, inda aka yanke hukuncin ɗaurin shekaru 2 akan tsohon magajin garin babban birnin Jakarta, Basuki Ahok. A ƙasar Koriya ta Kudu, masu zaɓe sun kaɗa ƙuri'unsu domin su zaɓi sabon shugaban ƙasa, inda kuma ɗan takarar jam'iyyar DPK Moon Jae-in ke gaba da kashi 20% na ƙuri'un da aka jefa. A can ƙasar Thailand, bam inda aka saka a wata mota da ake zato na wasu musulmi ne 'yan ta'adda ya yi sanadiyar raunata mutane fiye da 50 a bakin wata kasuwa da ke garin Pattani. Sai kuma da ƙarshe a ƙasar Syria, inda 'yan tawaye suka fara barin Barze ta Damascus bayan da aka cimma yarjejeniya tsakaninsu da gwamnati.
Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.